Su abin da shugaba ke talaka ba su ko iya yi ne na fasadi. To kuma wannan mugun maɓarnaci shi za a ja a ce wai shi a shugabanku. To sanda duk an haka ga wannan, to ku jiraye bala'i. Wa ukrimar rajulu, an ka girmama mutum makhafata sharri, saboda tsoron sharrinsa, ɗan cin mutunci ne. Ko ka bashi ko ya zage ka, ko ya yi ma ƙazafi, ko ya yi ma jafa'i, ko ya ɓata ma suna, ko ya yi ma kaza, ko ya yi ma kaza. Ma'ana abin da dai yasa ake mu'amala saboda tsoron sharri ne. Shi ne cewa ukrimar rajul, an ka kama girmama mutum makhafata sharri, saboda tsoron sharrinsa. Wa shurbatul khumur, kuma an kama shan giyoyi. Al khumur jam'i na khamr. To don mi nan da an kawa giya jam'i, an kawo jam'i? Saboda giya ai ba nau'i guda bace. Akwai giya ta ruwa, akwai kukuwa irin daga, akwai giya ƙwayoyi da sauransu, ƙwayoyi waɗanda ake sha hankali ya gushe. To akan nau'antuwar giya nau'i nau'i ce daban-daban, sai an kai mata jam'i. Wa shurbatul khumur shine mahallin shahidin mu ai ko gaba. Kuma sanda duk an ka rinka shan giyoyi, ma'ana an ka samu kaso masu yawa na musulmi sun bazama ga shan giya. Wa lubisal hariri, kuma an ka sanya tufafin alharini. Ba mun yo baya ba kitabul libas na wannan littafin cewa Allah ya haramta tufafin alharini ga mazan al'ummar musulmi? To an ka sanya tufafin alharini. Wattukhidhatil qainatu, kuma an ka riƙi mata zabiyoyi, mata mawaƙa. Wal ma'azif, da abubuwan kaɗe-kaɗe, kalangin ne, garaya ne, ma'azif, abubuwan kiɗa. Wattukhidhatil qainatu, an ka riƙi mata mawaƙa zabayoyi, wal ma'azif, da kuma abubuwan kiɗa. Mutum nawa rediyon mota ta in ka bincika waɗanne irin kasusuwa annan gare shi na kiɗe-kiɗe, kiɗe-kiɗe ma har na inyamurai ko na arnawa inda bai ma san ma'anarsu ba. Ga sunan, maimakon ka samu wa'azi, duk mallaman Najeriya ba wanda kai yadda ba ɗan ɗariƙa ko ƴan ɗariƙa yake ba ɗan wanda ka ji wa, maimakon ka sa wa'azi ko ƙira'a mallami, in mallamai masu ƙira'ar Larabawa, in namu na Hausa, duk muna da su, ai ko muna da alarmomi. To duk ba wanda ya baka shawa illa kiɗe-kiɗe. Da mutum ya shiga mota ya buɗe da bidar wanda sanya muri ya wuce. To sanda duk an ka riƙe mata zabayoyi mawaƙa wal ma'azif kuma abubuwan kaɗe-kaɗe. Wa la'ana akhiru hadhihi al-umma, kuma ƙarshen wannan al'umma sun ka tsine ma awwalaha al'umma. An dawo ba da aiki illa zagin magabata, irin dai abin da ke faruwa yanzu. In ji yadda ake zagin sahabban manzon Allah, abin zai tashi hankali. Da rai. Sahabbai yau bai cancanta ga waɗannan da na biyo baya illa da la'ana, da kafirtawa, da fasikantawa, da munafun, ai wani munafiki ne, so da wani da wani muna. Na taɓa baku labari ai ko? Wata rana ina buɗe wayata, sai ina kunna data, ni buɗe Facebook. Ina buɗawa, posting ɗin farkon da ni ci karo da shi, birai uku tsugunne. Birai, kun san biri? Birai uku tsugunne, sai an ka rubuta al'awwalu, guda an ka rubuta mai athani, guda an ka rubuta athalith. To in kana karatun littattafai, in ka san terminology na wasu mutane, in ka ci awwalu, kana gane ko da wasu ki. Awwalu shine Sayyidina Abubakar, athani shine Sayyidina Umar, athalith shine Sayyidina Usman. To yanzu tunda an ce mai biri na farko awwalu, na biyu an ce mai athani, na uku an ce mai athalisu, wa ake nufi kenan da waɗannan birare? Ana nufin Abubakar ne da Umar da Usman. Birai fa, sahabban manzon Allah, yau an maishe su birai. To ba mashi da ciyo ba. Sai shi wanda ya post din sai ya yi rubutu ƙasa, ya ce kafirai, munafukai, azzalumai, maciya amana, kun ci amanar manzon Allah. Wallahi tallahi haka an rubuta. Sai ina buɗe sai kawai na ji sanyi ya rufe ni, dan nan sai masassara. Sai ni kira yaro, ni ce, "Kai, akwai wanda aka cire Facebook ga waya?" Ya ce, "Cire min shi gaba ɗai. Duk abin da Facebook da Twitter da wacce shi duk cire." Don sannan aka cire Facebook. Daga baya sai na WhatsApp saboda sauraren wa'azi da sauran abubuwa, tunda shi WhatsApp sai in ka buɗe, ko an turo ma saƙo in baka buɗe ba, baka gani ba. Amma shi WhatsApp, abin ga Facebook, da ka buɗe dole da ka gani da abin da kake so ga. To da wani dalili ka kallatan maka yana abin da raina zai ɓaci. To yanzu ku diba ya ku musulmi, yanzu Abubakar da Umar da Usmanu su ake kira kafirai, munafukai, azzalumai, maciya amana, sun ci amanar manzon Allah.
To jama'a, sahabban manzon Allah fa, waɗanda Allah ya shelanta ma duniya cewa ya yarda da su, su ma sun yarda da Allah, radiyallahu anhum wa radu anhu. Wai da wane Allah yake? To amma yau kaga abin sun ka cancanta ga waɗanda biyo bayan su. To daɗa balle waɗanda na biyo bayan su, irin imaman nan guda huɗu, sai Imamu Abu Hanifa, Imamu Malik, Imamu Shafi'i da Imamu Abu Hanifa da sauran imamai. Wani bawan Allah ya kawo min ƙasar na wani malami mai wa'azi nan Najeriya, kuma har yanzu malami yana nan da rai. Malamin yake rantsuwa wurin wa'azinsa, ya ce wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, ba ganin iyakar rantsuwar musulmi dai kenan. Yace ya rantse da Allah can ga bakinsa fa shi malamin, ya ce da Abu Hanifata da Imam da Maliki da Shafi'i da Ahmad dan Hanbali da Buhari da Muslimu da Abu Dawuda da Tirmidhi da Nasa'i da Ibn Majah, ya ce ya rantse da Allah waɗannan duka Yahudawa ne na shigo musulunci don su ɓata musulunci, don su yi ɓarna. Kuma ya rantse waɗannan duka Yahudu ne sun ka shigo addini don su ɓata addini. Laysu min al-islam fi shay'in, ba su ba musulunci. To inda Allah ya kama kafiri sai ya rufe magana na asiri ne, to sai ya ce Malikun ku ke kira ne Malik, sunansa Makiyal. Nace to nan abin ga khas'atul kafir, al kafir. Sunan wane ne? Sunan Turawa ne. Turawa su da Makiyal. Imamu Malik bature ne? Wani iri ne? Balarabe. To me ya haɗa Balarabe da Makiyal? To na asiri ne ya tono. Amma wala haka wani malami ɗan Najeriya ya faɗi, kuma har yanzu malamin ne yana nan raye, kuma yana nan yana wa'azin, kuma har gobe yana bisa ga wannan ra'ayin cewa waɗannan duka Yahudawa ne sun ka shigo musulunci don su yi ɓarna. Kun ji wannan? Jama'a, akwai abin baƙin ciki gare mu ko babu? To yau ana nan kuma wata guguwa, ka san lokaci lokaci mu musulmi Allah na jarrabta mu. Ga wata guguwar nan ta taso da ƙarfi, amma insha Allah yadda Allah ya dakushe waɗanda na gabace ta, haka ita ma wannan za ta dakushe bi iznillahi. Su ko yau ba wanda sun haƙi duniya kamar Imam Bukhari da Imam Muslim. Duk abin da ka sani mugu ana faɗa ma Buhari da Muslim. Yau su an tasan mahaiƙan. Ba su ɗaya ba, su dai an kafi ƙiyayya, amma da su da duk wani malami mai hadisi, irin Abu Dawuda, irin Tirmidhi, da su duk wani malami mai malaman nan na hadisi, to in ka ji irin zagi da ƙazafi da jafa'i da cin mutuncin da anna ana yi musu, abin babu daɗin ji. Duk Najeriya mu ce ake yin wannan. Eh? Daɗa gashi nan dai, daɗa ana nan tafiya, ana nan tafiya, har ga Shehu Usman. Ni ban taɓa ganin an tsine ma Shehu Usman ɗan Fodio sai bana. Mutum ya buɗe baki, ya zagi Mujaddadi ɗan Fodio, ya tsine mai albarka. To ba in Shehu Usman ya zan tsinanne, to mu mabiyansa ne. Shugabanmu ne Shehu Usman, malaminmu ne, jagoranmu ne. To in ya zan tsinanne, to mu mi za a ce muna? Don haka jama'a, muna cikin bala'i ko ba mu cikin bala'i? To wallahi akwai annaya. Wannan guguwa duka guguwar shedan ce, ba yau an ka fara ba, an daɗe ana yi, kuma ba a taɓa lokacin da sun kai nasara ba. Yi suka yi Allah ya karya su, yadda Allah ya karya waɗancan da na gabace su, haka su ma ne yanzu Allah zai karya su. Iyaka dai jarabawa ce kawai, don babu jarabawa da ta yi mutumin da kake so kake ganin girma a gunduma mai zagi bisa ga kunninka. In an kai magana a ce ai akwai hurriya ta addini, hurriya addini ta ba da dama a zage mutum. To muna roƙo Allah shiryar da mu. To kun ga abin rubutacce ne ko? Yace wala ana akhiru hadhihi al-umma, sadda duk ƙarshen wannan al'umma sun ka tsine ma awwalaha, farkon al'umma. Abinda anna ana yi yanzu, mutumin yau da addini ya salla, yanzu ba addini akai ko tambada. Don Allah, ina addini yake kwamfit magabatanmu? To yanzu magabatanmu nan, ku diba sahabbai fa. Yanzu ko yaƙi za a yi, yaƙin yanzu ɗan yaudara ne kawai. Da Amerika yanzu sai a tadda jirgin sama babu kowa, mara matuƙi.
Ko halbe shi kai baka halbe kowa ba, illa ƙarfa ɗaya ka halbe. Ba kowa ciki nai, sai a turo shi a yi abin ganai ya zo Sakkwato, kuma ko Sakkwato ya zo Gwiwa, ko Gwiwa Low-Cost gidan Bello Yabo kawai ake so a yi bombing, sai ya zo ya zuba bama-bamai nan sai ya koma wata. In ma an ka samu zuwa an ka halbe shi ya faɗo, kowa ba kashe ba, jirgi ɗaya da ka halbe. To wannan shi aka ce mayaƙi. Amma ka diba sahabbai haka, ɗauku takobi in ɗauku takobi, ka sarai in sare ka. Kuma duk sare-saren nan da an kai ba sanda manzo Allah ba su maganin ƙarfi. Haka an kai. Kana nan tsaye riƙe da takobi baka sani wanda ce ya so kuma mashi irin yadda Wahashi ya wa Sayyidina Hamza. Mashi ga kan zuciya sai ka bincile. Haka sun kai ba. Kun bai hana gobe in manzon Allah ya sake gangami kuma a fita. To yanzu waɗanda na ba da rayuwa sun kai wannan ƙoƙari har addini ya kawo gare mu, yau ba abin da sun ka cancanta gare mu illa zagi jama'a, zagi da kafirtawa da fasikantarwa da kiran su munafukai, duk wani abu wanda bai da kyau shi muka. Wannan ya saba makarantar Qur'ani. Suratul Hashari, tabaraka wa ta'ala ya raba musulmi gida uku. Na farko ɓangaren muhajiruna. Su wane ne muhajiruna? Sahabban manzon Allah waɗanda sun kai hijira sun kai manzon Allah Madina. Na biyu ɓangaren lansaru. Su wane ne lansar? Sahabban manzon Allah 'yan Madina waɗanda sun karɓi bakuncin musulmi. Ɓangare na uku waɗanda sun ka biyo bayan su ila yawmil qiyamati. Mi Allah ya ce? Yace wallazina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil imani wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Don haka tsakaninku da Allah magabatan mu zagin su Qur'ani ya ce mu yi ko roƙon musu gafara an kace mu yi? Roƙon gafara an kace mu yi, in ma sun yi kure mu roƙon musu gafara Allah. To amma yanzu a'a, su masu zage-zagen suna da nasu. In ka tafi zuwa su ma sun sani masu da, amma fata suka yi Allah ya gafarta musu, ya musu rahama, amma Allah ba zai wa sahabban manzon Allah da sun ka taimaka manzon Allah har addini ka su, Allah ba zai gafarta musu ba. To jama'a, ina za mu da wanga bala'i? Kuma sun aka yi wai yaya za a yi a samu zaman lafiya? Ya za a yi rayuwar mu ta yi daɗi? Ana taɓa bayan Allah, waliyan Allah. Hadisi ya tabbata, annabi ya ce, Allah tabaraka wa ta'ala ya ce, man ada li waliyan faqad azantuhu bil harb. Duk wanda yayi faɗa da maƙiyina, duk wanda ya kiya da masoyina, waliyina, to ina sanar sai da faɗa, ya shirya da ni zai faɗa. To Allah ya shiryar da mu. Shine ya ce wala ana akhiru hadhihi al-umma, sadda duk ƙarshen wannan al'umma sun ka tsine ma awwalaha, farkonta, na baya sun ka komo ba su da aiki illa zagin na farko, maimakon su roƙan musu gafara kamar yadda Qur'ani ya umarni. To sadda duk an ka tsare waɗannan abubuwan 15, falyartaqibu, to mutane su kiyayi inda zalika, lokacin wannan, su jirayi rihan hamra, a wani irin iska jajawur. Iska, wani irin iska, iska na bala'i. Sadda duk mutane sun ka hau waɗannan laifuka guda 15, falyartaqibu, su jirayi, ai falyantaziru, su jirayi inda zalika, lokacin wannan, rihan hamra, wani irin iska ja, aw khasafan, ko kuma girgiza ƙasa, wa maskhan, da kuma shafe halitta su a maishe ta bire da. Sadda duk an ka hau waɗannan laifuka, ko su jirayi ko dai Allah ya aiko wani iska ja ya halakar da su, ko Allah ya sa ƙasa ta girgiza da su a halakar da su, ko Allah ya shafe halitta su ya maishe su bire ko aladu. Yace rawahu Tirmidhi, Imamu Tirmidhi ya rawaito shi, wa qala, ya ce hadithun garib, wannan hadisi hadisi ne garibi. Haka ma'ana yana ishara cewa hadisi ne da'ifi, haka yake, wannan hadisi hadisi ne da'ifi. Cikin isnadin sa akwai wani nan da ake kira Al-Faraj ibn Fudala. Al-Faraj ibn Fudala, to shi wannan Faraj da'ifi ne gun malaman hadisi, a kansa an ga ce wannan hadisi hadisi ne da'ifi. Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. Lokaci ya yi ko? To jama'a, lokaci ya yi, sai mu bari haka nan. Abinda ni faɗi daidai, Allah shi ba mu lada da ni duk da kun ka saurara. Inda kuskure ya auku, Allah shi yafe mini, shi yafe cikin zuga. Amfanin karatu ake da shi. In mun jiya mun ka rufe littafi mun ka saka mun ka ba mu karatu ba, muna nan jahilan mu. Alaman mun yi karatu shine mu ɗabbaka waɗannan abubuwan da muka gani, na yi mu taimaka gwargwadon ikon mu, na bari kuma nisance su gaba ɗaya. Muna roƙonka don rahamarka Allah ka shiryar da mu.
Allah ka tsare mu daga talalabiya. Wannan guguwa da shedan ke kawo lokaci lokaci ta bata, Allah ka kare mu, ka kare zuri'a mu, ka kare al'umma musulmi. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika.